Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na Zaɓi Gwaninka, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa 48 TV. To mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mawaƙi Auta MG Boy na ɗaya daga cikin mawaƙa a cikin masana'antar Kannywood. Idan ka kasance kana ɗaya daga cikin fans ɗin wannan mawaƙi, to ka yi mana comment da waƙar da tafi burge ka a cikin waƙoƙinsa, sannan kuma ka danna mana alamar liking a cikin wannan bidiyo. Mun gode. Kuma mai sauraro, da fatan zaka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji shirye-shiryen da muke tafa da su a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To masu sauraron mu, za mu yi magana ne akan batun kama yaran Rarara, jami'an 'yan sanda guda uku waɗanda suke masa rakiya. Duk da cewa dai mawaƙin Rarara ya samu waɗannan jami'ai ne a hukumance, da ma irin yadda suke masa biyayya, wanda hakan ya sa suka taka doka a hukumance, wanda kuma waɗannan jami'ai sun yi abin da zai firgita jama'a duk saboda shi. Tun kwanaki dai an ga bidiyon nasu tare da jami'an tsaron a wata ziyara da ya kai, daidai lokacin da wasu mata suke masa magana tare da ƙananan yara, wanda jami'an tsaron suka buɗe masa mota ya shiga, wanda a daidai wannan lokaci ne jami'an suka harba bindiga domin girmama wato shi Raran. Bayan haka dai, daga baya hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta kama waɗannan jami'an tsaro, wanda aka tuhume su da cewa sun karya doka, sun ɓarnatar da kadarar gwamnati, wanda hakan ya sa sun yi barazana ga al'umma domin sun harba makami, wato bindiga, a tsakiyar mutane. Wannan abin dai ya ja hankali sosai, kuma mutane suna ta ganin cewa wannan abin da aka yi an kyauta, wanda dama can shi Raran bai cancanci ya samu irin wannan kulawar wadda yake da ita ba, domin akwai malaman addini waɗanda suke a cikin hatsari su kasancewar 'yan ta'adda.